Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto muku littafin nan na Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahya Tanko. Yake zuwar muku daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da zan karanto muku littafin. Kar ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan mai sauraro yana biye da mu a cikin shirin, mun tsaya ne a daidai lokacin da Inna ta kawo kai cikin ɗakin aka kawo wutar NEPA, tana garzar goro kamar kullum. Ƙyale tabbatacciya mara mutunci, 'yar mara hali, jikar tsiya. Tunda tana sana ta maka haka. Tun lokacin da yaron nan ya kawo nake ƙwalla mata kira, amma ta yi biris ta nuna bata ji ba. Wallahi Inna ban ji kiran ba, ai da na jikin san dole zan amsa. Ta wurgo min ledar daidai fuskata. To ba komai, ma ci gurasar ma da ruwan bunu kawai. Idan ya so gobe idan Allah ya kai mu a dafa shi a tsanake, cewar Awwal. To a nan muka tsaya, yanzu kuma sai mu ɗora. Sakarai mara hankali wanda ka mai da kanka mijinta ce. Maimakon ka kwaɗe ta yadda jikinta zai faɗa mata shine zaka buge da sakarci. Ni kan ban san abin da na haifo ba. Anya kuwa waɗannan ka sha nono na da yawa? Idan kai min wani abin sai naga kamar nonon akuya ma ka sha ba nawa ba. Dole ne na je na bikon uwar 'ya'yanka wadda ta haifa min jikokin kirki. Ban jira na ji abin da Inna za ta ƙarasa faɗa ba, na ɗauki ledar na nufi kicin da ita. Inna ta biyo bayana tana cewa, wai ala dole ita ba za ta sha ruwan bunin nan ba, sai dai na dafa mata tuwon dawa. Haka kuwa akai, na fara kici-kicin ɗorawa kenan ruwan sama ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Kafin ka ce me, ƙarfinsa ya gawurta, ga wata irin iska da tsawa da ake faman yi, NEPA take suka ɗauke wuta. Abin ya haɗiye min yawa 10 da 20, ga masifar da Inna take faman yi min, na dai toshe kunne na ne kawai. Awwal ne ya tausaya min ya zo don ɗebe min kewa, ai kuwa tana jin muryar shi sai ta fara ƙwalla mishi kira. Yana zuwa ta fara zazzaga mishi wani irin zagi, wai akan me zai fito ana ruwan sama sai mura ta kama shi. To fa masu sauraro, kun ji irin son kai na Inna. Allah ya sa dai mu dace. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka cika min fuska. Na sa hannu na goge, na ci gaba da aiwatar da girkin a cikin ruwan. Maganar Inna ce ta ratsa zuciyata. Wato ɗanta ya koma ɗaki kan ruwa ya jiƙa shi, ya yi mura. Ni kuma ko oho ko? Wato hakan yana nufin iyayena ba sa ƙaunata kenan, sun bar ni a irin wannan halin na ko in kula. Allah sarki, ni rayuwata kenan tana cikin garari. Sai na jiyo aman muryar Auwal yana cewa, ya kamata fa a tausaya mata duba da irin ruwan da ake yi. Ita ma fa Inna uwa ce ta haife ta kamar yadda kika haife ni. Idan wani abun ya sake samun tawagari yawa ya kenan. Kai sakarai susu su, rufe min baki. Na lura har yanzu abin da bai bar kanka ba. Idan kai baka damu da lafiyarka ba, ni na damu da ita. Da kake surutun idan wani abu ya same ta, can to ina ruwana da duk ma halin da za ta shiga. Cewar Inna. Haba Inna, me yasa kike son jefa kanki cikin halaka ne? Yarinyar nan fa tana bin ki sau da kafa. Amma ba komai, zan bi umarninki, zan zauna a nan ɗin har ta kammala miki abin da kike buƙata. A wannan daren da ya haka na ta fama har Allah ya bani ikon gamawa na miƙa wa Inna tuwonta, amma fa ba gode bare na gode, ina ajiyewa na kama hanyar zuwa ɗakina, ina jin Awwal yana cewa, to ni ma zan je in kwanta Inna, sai da safe. Muryar ta na jiyo tana faman cewa, ba inda za ka je, zauna za ka yi a nan na gama cin tuwon na baka tarihin mahaifinka malam mai hula. To fa, yau kuma malam kika tuno? Inna ni kan bacci ne a idona, Allah ya ba mu alkhairi. Ya faɗa a daidai lokacin da Inna ta tada wurga wata katuwar lema bakinta, sannan ta watso goro duk lokaci ɗaya. Kai Inna, maimakon ki bari ki gama cin abincin sannan ki ci goron daga baya, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar nuna shi da ɗan yatsa. Tun kafin na haife ka nake haka, sai yanzu zaka ɓullo min da wasu zantuka marasa daɗi? Cewar Inna tana gyaɗa kai ya jinjirin jaki. To Allah ya huci zuciyarki Inna, ni na wuce. Ya faɗa daidai lokacin da ya isa bakin ƙofar ɗakinsa. Ko da yake shigowa ɗakin iske ni yayi bacci ya fara ɗauka ta, hakan yasa ya ki tashi na, shi ma ya samu waje ya kwanta. To da asuba ne na ji ya fara tashi na sakamakon kiraye-kirayen sallah, da ƙyar na iya rarrafawa na ya alwala, kana na zo na yi sallah. Jikina bana jin daɗin sa, san mura ce ta kashe min jiki. Gashi ta kama ni da ƙarfi. Na san dama wannan ruwan da ya doke ni na jiya ba zai sa ni na zauna lafiya ba. Dole zai kwantar da ni, tuni dama zazzaɓi ya rufe ni mai ƙarfi, don haka na zo na rufe jikina sakamakon sanyin da nake faman ji. Awwal ne ya dawo daga masallaci, yana ganin halin da nake ciki yayi saurin nufo inda nake, cikin sauri ya fara min magana.
A me ya same ki Fa'iza? Me zan gani? Subhanallahi. Ina jin shi ya yi min bargon da na rufa ya kai hannu kan wuyana. Zafin da ya ɗauka ne ya ji zau ya tabbatar zazzaɓi ne ya kama ni. Take ya fara min sannu ya kuma ce ya kamata mu tashi mu tafi asibiti. To da ƙyar na amsa mishi da a'a, idan na sha magani ma zai sauka. Da ƙyar ya yadda, ashe duk abin nan da muke inna na bakin ƙofa a laɓe. Sai da ta gama jin komai ta faɗo mana ɗakin ko sallama babu. Me zan gani? Wani kofi ne a hannunta wanda ke ɗauke da jiƙon wani magani kamar kuka, sai ta miƙo min waina sha. Ala dole magani ne na mashashara. Na karɓa ba a son raina ba, na fara ƙoƙarin kaiwa bakina kenan warin saye da hanci na. Awwal ya doke kofin da hannunsa ya zube a ƙasa, nan fa inna ta hau faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fitowa ba. Ta yi ta gaji wanda ba wanda ya tanka mata tsakanin ni da Awwalu. Ina zaune a ɗaki na na zuba uban tagumi hannu bibiyu, sai kuma na ji muryar ƙanwata kamar daga sama take. Na ji daɗi ya lulluɓe ni, ta gaisar da inna, ta fara ƙoƙarin shiga ɗakin da ta san mallaki na ne. Caraf inna ta ce da ita, "Ai yanzu ta bar wannan ɗakin." Sai ta nuna mata wanda nake ciki yanzu, ta zo ta iske ni a mawuyacin hali, ta matsa min na sanar da ita abin da yake damuna. Da ban so faɗa mata komai ba, daga baya ne na ga tunda ita ce abokiyar shawara ta kawai bari na sanar da ita. Nan fa na kwashe zance na faɗa mata tun farkon zuwa na gidan nan da kuma halin da nake ciki a yanzu. Hawaye ne suka cika fuskar Indo ta ce, "Wallahi kafin ta bar gidan nan ko ita ko inna sai ta ɗaukar min fansa." Da na ga alamar da gaske Indo take, ta miƙe da nufin ta je wajenta, sai na saurin miƙewa ni ma tsaye na sha gabanta ina roƙonta Allah da Annabi akan ta yi haƙuri ta ƙyale ta tunda dai ba sa'ar ta bace, kuma duk abin da take min a barta da Allah. Na ta fama da Indo kafin daga ƙarshe ta haƙura, bata bar gidan ba dai sai dare da za ta wuce ne ko kallon inda innan take bata yi ba. Nan fa inna ta ce, "To sai mara kunya, kun gama ƙare min zagi a ɗaki, ai dole ki fito ki min kallon banza." To fa, su Indo an samu abin da ake nema, nan fa ta dawo baya ta soma zazzaga wa inna rashin kunya. Dama ciki take da ita, ni ce na hana ta, yanzu kuwa ai ta samu hanya. Ki ji da kanki tsohuwar banza mai takura wa surukai, ai da ni ce nake auren Awwal ba zan ɗau abin da yayata ta ɗauka ba, sai dai kullum makota su dinga zuwa raba mu faɗa. Duba ki ga yadda kika lalata mata kayan ɗaki, ai kin san ba ɗanki ne ya siya mata ba. Na ga dai Indo ta ɗau zafi sosai tana faɗa inna tana faɗa kamar wata sa'arta. Na durƙusa a gaban Indo ina ba ta haƙuri da kuka. Da ƙyar dai na iya shawo kan Indo ta fita ta bar gidan da kuma taimakon maƙota. Ƙura dai ta lafa a wannan daren, na sha zagi sosai wajen inna na tsamar nama. Idan na tuna yau Indo ta wanken zuciya tas dan ta goge inna sosai, sai wani daɗi ya lulluɓe ni na kama murmushi. Na duba agogon wayata na ga 9 saura, Awwal bai dawo ba, ga wayarsa ba ta shiga, sai kuma na ji zuciyata tana min ɗaci ko ina ya shiga. Tun fitar fa da yayi tun safe nake zaune na kasa tsaye ina ta faman zarya ni kaɗai kamar wadda ne wa sarki ƙarya. Sallamar Awwalin ce ta dawo da ni daga dogon tunanin da nake. Na zo bakin ƙofa na tsaya ina jiran ya ƙaraso, shiru ba shi ba dalilinsa. Tun ina tsaye har na ji tsayuwar ta fara gagara ta. Ina shirin faɗuwa na samu waje na zauna na ƙara duba agogon wayata na ga 1 saura kwata na dare. A cikin bacci na na ji sautin muryar Auwalu da inna a tsakar gida. Abinda kunne na ya ji bai wuce Auwal yana cewa, "Gaskiya inna ba zan iya ba, wannan hukuncin naki ai yayi tsauri, ki canja tunaninki, ba wai zan bijirewa maganar ki ba ne, a'a ki yi haƙuri dai." Na ga alama kai ne ajali na Auwalu, kana son haddasa min bakin ciki a cikin raina ne. Haba inna, ya za a yi a ce ɗa na gari zai yi ajalin mahaifiyarsa? Ki daina yin irin wannan fatan. Ta biyo shi ɗakina, waje ta samu ta zauna dirshan. Ni dai na rasa bakin magana ma. Ya dube ni cikin tausayawa ya ce, "Sannu Fa'iza, Allah ya ƙara miki haƙuri. Duk irin zagin da suka ƙare min yau nan ita da mara kunyar ƙanwata, amma baka gani ba. Na san a gidana na haife ka, balle na ce musayanka aka yi min. To shi kenan, sai yanzu na gane take-takenka, duk kana yi ne don na bar maka gida Auwalu. Ni kam na ga wajen zama, ba wanda ya isa ya kore ni daga nan gidan sai ranar da na gaji." Cewar inna. Dama inna wa zai ya kore ki, ai ni ban isa ba. Sai dai kawai ina so inna dan Allah ki fita harkar Fa'iza ba dan ni ba. To dai ranar da ita muka kwana a ɗaki, a ranar da sassafe ne ta farka tana damuna wai sai na dafa mata tuwon gero da kunun kanwa. Haka kuwa akai, bayan na kai mata ne take masifa wai ina sana na cika miyar da gishiri. Gashi kuma ta yi yaji sosai har yana neman sa mata ciwon ƙirji. Shi kuma kunun na cika mishi kanwa saboda baƙin hali irin nawa. Muna ji muna gani ta zubar da tuwon nan cikin shara. Kunun kuma ta zubar da shi ya bi rariya amma ba damar magana. Mun gama karin mu ni da shi ne ya fito don ya tafi kasuwa. Na rako shi kenan muna tsaye a zauren. Inna ta zo tana garzar goro ta ce, "Yau kuma dan munafurci ba za a bari na sallama da ɗana ba, to ki koma ciki ki bar mu, akwai maganar da za mu yi da shi kuma sirri ce." Ba musu na miƙa mishi jakar na koma cikin gidan.
Ina so ka bani kuɗin da zan dinga siyan goro don kuɗin hannuna ma ya riga ya ƙare. Ya ɗauko kuɗi masu yawan gaske ya miƙa mata. Ina jin dawowarta cikin gidan, zama ta ya tsakar gida ta soma ƙwalla min kira. Da ne kamar ba zan amsa ba, da na ga kiran yayi yawa ne na fito ba tare da na amsa ɗin ba, na tsaya a kan ta fuska ta a ɗaure. Au, a kaina ma za ki tsaya kamar za ki faɗo min? To maza ki je ki ɗora min tuwon alkama miyar wake, yanzu nake so ki min. To haka dai na daure na bi umarnin inna, na mata abin da take buƙatar. Amma ba godiya fa, sai ma kushewa da ta yi. Wai ai na san ba ta son gishiri a miya. Ni kuma saboda baƙin hali irin nawa ba zan daina saka mata ba. A yanzu na riga da na yi sabo da irin halin inna, ba kasafai abin ta yake damuna ba. Shi ma Awal ɗin ya fara sawa zuciyarsa haƙuri, ni kam ba zan iya cewa ban san daɗin aure ba. Amina ce ta sako daga inda take ta matso kusa da Fa'iza, hannu ta sa ta dafa kafaɗarta, muryarta tana rawa ta ce, "Ƙwarai da gaske, kin ga rayuwa babba kuma wadda ba za ki iya mantawa da ita ba har abada. Sai dai ki ƙara haƙuri, kin san daɗi da wuya ba sa taɓa ɗorewa, kuma na yi matuƙar tausaya miki sosai. Duk ba wannan ba, ki tashi yanzu mu je mu yi alwala mu zo mu yi sallah kana sai mu ci abinci, sannan sai ki ɗora da bani labarin inna." Haba Amina, ya kamata ki tausaya min. Kin ga dare ya so mai gashi mun haɗa salloli a kanmu. Ni fa ko yunwa bana ji saboda ina tunanin takaicin inna. Kuma na ce miki ko shekara za mu yi a nan labari na ba zai ƙare ba. Ji zaki kamar a shirin fim ne fa. Ƙwarai kuwa, dan yayi kama da wasan kwaikwayo kuwa. To bari mu waiwaye ɓangaren su Hajja Sarai. A can ɓangaren su Hajjan, tun bayan fitar su Amina da Fa'iza daga ɗakin Zara take ta faman zuba sangarta. Ta ce wannan ta ce wancan. Hajja Sarai tana biye mata, hatta su Salim sun zama 'yan kallo, don haka kowa ma ya mai da hankalinsa akan wayarsa. Duk abin da Zaran take yi bai sa ta ɗauke hankalinta daga kamera ba, tana ganin shige da ficen kowa a cikin gidan. Ta mai da hankalinta ga su Salim. Ta jima kafin ta ce uffam, ta lura gaba ɗayansu ba sa tare da ita don sun yi nisa akan wayoyinsu. Sannan ku da aiki, tunda kuka zauna a nan ba ku da aiki sai danna waya. A lokacin ne kowa ya shiga taitayinsa, sannan ne fa Hajja ta samu abin yi. Kai Salim, na zo gare ka. Shin wace irin baƙuwa matarka ta yi wadda bata san dare yayi ba? Ko kwana za ta yi ne? Na ga sai faman hira suke ta zubawa ba sa gajiya. Na ga sai yanzu ma suka fara ƙoƙarin sallah. To ina so ka je ka sanar da ita ta yi saurin fice min daga gida, idan kuma ta bari 10 ta yi, to kwana ya kama ta. Sai dai ta jira gobe kuma. Kai ka san dokar gidana. Ya amsa yana so saƙiya. To Hajjaju, yanda kika ce ɗin ai haka za a yi. Yana faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye har ya iso bakin ƙofa. Na san zuciyarka cike take da fargaba da tsoro ko? Idan ba za ka iya ba, ni bari in tashi in je in sanar da ita, cewar Hajjan. A'a Hajjaju, ba ma sai kin wahalar da kanki ba, yanzu nan zan je na adar da saƙonki. Bayan ya fito ne ya duba agogon da ke manne a hannunsa ya ga 10 saura kwata. Sannan ya tuna yadda ake wahalar abin hawa duba da yanayin garin da kuma dokar da aka sa wa masu a Daidaita Sahu. To da ma za ta bari ya miƙa ta gidanta. Yana cikin wannan tunanin ne kwatsam ya ji wayarsa tana ƙara, ya saurin zaruta daga aljihu. Sunan Hajja ne ya bayyana a fuskar wayar. Ji yayi jikinsa yayi mugun sanyi. Da kamar ba zai daga ba, sai kuma ya tuna ai duk abin da suke yi ma tana kallon su. Sai ya cije dai ya daga ba tare da ta jira abin da zai ce ba, sai ta hau zazzaga mishi faɗa. Shi dai ya rasa bakin da zai tanka, haƙuri kawai ya iya bata. Tana kashe wayar ta kira mai gadi ta kuma shaida masa ya rufe ko ina. Duk wanda ya zo gidan kar ya sake ya buɗe mata ƙofa har sai garin Allah ya waye. Hakan kuwa aka yi. Amina da Fa'iza ne suke zaune a kan kafet, kowace ta yi jim kamar masu jiran saƙo. Shigowar Salim ce ta sa su magana, suka bi shi da kallo. Ya samu waje ya zauna kusa da Amina, fuskarsa babu walwala, ya dubi Fa'iza ya ce, "Kwana a gidan nan fa ya kama ki. Mantawa na yi ban sanar da Amina dokar Hajja ba. Idan 10 ta yi gidan nan fa ba mai shiga ba mai fita. Kuma sai wata washe garin, don haka Fa'iza ki zaɓi duk ɗakin da kika ga yayi miki ki kwanta." Amina ta ce, "To kin ga kwanan dole ya kama ki yau. Kwanan zaune za mu yi don ba zan bari ki rantsa ba har sai kin kusa kai min rabin labarin inna." Suka yi dariya a tare. Fa'iza ta ce, "Addu'ar ki dai ta kama ni. Dama kin san na ce miki inna ta tafi kai Awwal ƙauye wai duba kawunsa yana fama da ciwon kafa." To a can ɓangaren Hajja Sarai kuwa ta duba Aminu da Adam ta ce, "Ni fa yau ban ji motsin matanku ba tun karin safe, ba wadda na ƙara sawa a cikin ƙwayar idona." Suka haɗa baki, lafiya suke kawai dai ba sa jin fitowar ne. Kai dama matarka ai ba za ta iya fitowa ba saboda ka kunsa mata. Na yi magana ka ce ulcer ce take damunta. Na ce zan kira family doctor ɗinmu ya nuna min abin da yake faruwa. Ka ce baka so, ni kuma na zuba maka ido. So nake na ga iya gudun ruwanku da kai ɗin da ita. Cewar Hajja Sarai. To masu Masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin Uwar Miji wanda Aisha Yahaya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya, Fatima Abdulkadir Kurawa, da nake karanto muku nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin. Na barku lafiya.